Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar duniya gabaki ɗaya, ina wa kowa da kowa fatan alkhairi. Sannan kuma ina miƙa ta'aziyya ga dukkanin musulmi wanda ya tsinci mutuwar abokina ko kuma in ce ɗan uwana. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamal dai lokaci yayi. Kamal lokaci yayi. Allah ya ji ƙanka. Allah ya rahamshe ka. Allah ya kai haske kabarinka. Allah ya kai ka gidan aljanna. Allah ya sa ka rabauta. Allah kuma ya raba ka da duhun kabari, ya kai haske kabarinka. Musamman na yi missing ɗin Kamal. Na yi missing ɗin Kamal. Na yi kuka, na yi kuka, na yi kuka, na yi kuka. Har hawayen ma ya daina fitowa. Na yi jimami, na yi jimami har na gaji. Which is kukan nan na ga ba zai taɓa taimaka ma Kamal ba in ba addu'a ba. Addu'a ita ce kaɗai za ta taimaka ma Kamal a cikin wannan halin da ya tsinci kansa na mutuwa. To Kamal mutumin kirki ne. Na zauna Kamal more than shekara 10 muna tare da Kamal. Amma ni da Kamal daidai da musu ko musanyar baki ban taɓa yi da Kamal ba. Kamal ne mutum mai haƙuri, kuma mutum ne wanda zai faɗa ma gaskiya komin ɗacinta, ko da za ka rabu da shi, ko da za ka rabu da shi zai faɗa ma gaskiya, sai dai ka ji ba daɗi. To Allah ya ji ƙanka Kamal, Allah ya ji ƙanka. Sai kuma wani abu da ya bijiro wanda nake ta ganin bidiyo yana ta yawo, wani malami ya yi magana akan masu barkwanci, masu comedy. So kawai ni rashin jin daɗin da ban yi ba shine ban san me yasa wa'azin sai da Kamal ya rasu aka tado sa ba. Which is kowa ya san social media yanzu, magana ƙalilan yanzu sai ka ga fahimtar da wannan zai yi, fahimtar da wannan zai yi. Malam, wa'azinka gaskiya ne, but amma ni a ganina bai kamata ya yi linking da Kamal ba. Me yasa zai yi linking ma da Kamal? Wanda social media ta shaida kowa yana ma Kamal kyakkyawan zato. Kowa yana ma Kamal kyakkyawan zato. Which is iya wannan ma ya kamata a ce, ya malam, ya kamata iya wannan kyakkyawan zaton. Na san duk wanda yake social media ko TikTok ko Instagram ko Facebook ko wani platform ko wani social media, abubuwan Kamal kana shiga shi zaka fara gani. Kuma abubuwan da Kamal yake, comedy da Kamal yake, isar da saƙo yake yi, hadisai yana isar da su. So kowane kasuwanci akwai aibinsa, akwai kairinsa, akwai kuma shairinsa. Ta comedy mutum zai iya shiga wuta, ta comedy kuma mutum zai iya shiga aljanna. So kada ka taɓa yanke wa mutum hukuncin da Allah bai yanke masa ba. So ni a ganina mutuwar da Kamal ya yi addu'a yake buƙata, ba irin wa'innan cece kuce. Malam ka yi wa'azi, wani sun fito, wancan ya fito ya yi raddi, wannan har abin ya zo ya zama wani abu daban. Wanda Kamal yana kushewa, addu'a yake buƙata ba irin wa'innan maganganun ba. Ban san me yasa wa'azin ya linking da Kamal ba. Ya kamata dan Allah dan Annabi mu bar maganan nan haka. Malam ya yi wa'azi, ya fitar da saƙo. So ilimi kogi ne, kowa kuma da fahimtarsa. To dan Allah dan girman Allah, Kamal buƙata yake, addu'a yake buƙata, addu'a yake buƙata.
Sannan ina godiya ga dukkan musulmi da suka yi wa Kamal fatan alkhairi. Muna godiya, muna godiya. Allah ya amshi addu'o'inku. Mun ga addu'o'i bila adadan, ba iyaka, ba za ka iya, they are uncountable, ba ka iya ƙirga su ba. So iya wannan ana kyautata zaton insha Allahu Kamal mai rabo ne, saboda Kamal bai da abokin rigima, bai da abokin faɗa. Kamal ko zaginsa kai sai dai ya yi dariya ya kawai ya ce, "Ba komai, rayuwa ne." Allah ya ji kanka Kamal, Allah ya gafarta ma, Allah ya gafarta ma, Allah ya sa aljanna ce makomarka. Muna kyautata zaton insha Allahu za ka shiga aljanna. Muna kyautata zato, saboda an ce shaidar duniya ita ce ta ƙiyama. Imma an shaide ka mutumin banza, imma an shaide ka mutumin kirki. Allah ya ji ƙan Kamal, Allah kuma ya ba mu haƙurin rashinsa. Don na san Kamal zai yi wuya ya fita daga cikin zuciyata lokaci guda, abu ne mai wuya, saboda na shaƙu da shi, na shaƙu da shi tamkar ɗan uwana, kai fiye da ɗan uwana ma. Don a cikin 'yan uwana yana ɗaya daga cikin waɗanda nake tunawa da shi a koda yaushe. Allah ya ji kanka, Allah ya gafarta ma.